نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا بيغا وتن Jimada Ula shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwaabus salati ar Rasulillah. Allah ya saka Imam Tirmidhi yana jero mana siffar sallar Annabi ne ɗani ɗani dangane da hadisan da suka riske shi suka zo masa ɗani ɗani in kuka lura. Don haka a yi nazari sosai, domin sallah tana daga cikin muhimmiyar ibada, muhimman daga cikin ibadu bayan tauhidi. Ina fata an gane. Annabi kuma yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku rinka yin sallah kamar da wagan na yi. Yasa to bayan Allah nan haka za su rinka ƙoƙari in suka zo kitabu salati ɗani ɗani, duk abin da ya zo musu sai abin da bai zo musu ba, ma duk abin da ya musu za su yi ƙoƙarin kawo shi ɗani ɗani. Idan kuka yi nazari, Imam Tirmidhi yana bi mana siffar sallar Annabi ne ɗani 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 ɗani. Yanzu ya ce ma babu ma ja a fit takbiri inda ruku'i was sujudi, babin da ya zo wajen yin kabarbari yayin da za yi ruku'u da yayin da za yi sujjada. To kaga takbiratul intiqali ake ce musu, takbiratul intiqali, wato kabarbarin ciruwa daga wani rukuni zuwa wani rukuni. An ƙawata sallah da Allah, jama'a na ganewa, an ƙawata sallah da yayin da zaka ciri daga wannan rukuni kai kabbara in ba mafi yawa, dan akwai gurin da kuma tasami'i ake da tahmidi, ko shine yayin da za a dago daga ruku'u ko yayin da aka dago daga ruku'u, yayin da za ta bi ruku'u ko yayin da za dago daga ruku'u, ana yin wani zikiri. Kaga ai mafi yawa a cikin sallah takbira ta ake yi. To shi yake so ya gaya ma inda ake yin su. Malamai suka ce wannan babi yana ainihin bayani ne akan at-takbiru lirruku'i was-sujudi. Ibn al-Arabi, an gane, yayi i'tiradi ala Tirmidhi, an gane, ma'ana yayi wa Imam Tirmidhi gyara, shine i'tiradi, ya ce kash, amma dai ba haka ya kamata Imam Tirmidhi yayi wannan babi ba, domin hadisin baya nan nage. Dan a ka'ida idan kai tarjama hadisi, ka fitar da fiqhun hadisi, ka fitar da babin hadisi, mu ga babin ya bayyana cikin hadisin. An kiyaye da kyau ko haka suke mafi yawa. Duk in kuka lura, duk abin da ya ce kaza a babi, don Allah da a cikin hadisin sai mun gani, ba ka kawo hadisin ba mu ga wannan ba. Ina fata an gane. Sai suka ce kamata yi ya ce babu takbiri fi kulli hafadin wa rafa'in, kawai da haka ya faɗa lakana ajawadu. Ina fata an gane. Wasu mafi yawan malaman sun bi ra'ayin nan na Imam na Ibn al-Arabi, suka ce yi da Imam Tirmidhi cewa yi, an gane, babu takbiri fi kulli khafadin wa rafa'in, babin yin kabarbari a duk sunkuye, a duk dagowa, duk in duk sanda zaka sunkuya da duk sanda zaka dago, an gane, da shi yafi. Saboda me? Saboda na farko dai as-salamatu min al-i'tiradi, babu wanda zai ci shi gyara, shine ma'ana da ya kuɓuta daga cin gyara. Yace na biyu kuma al-itiyanu bi lafaz al-hadith allazi bawwaba alaihi, kaga da ya zo da me, da ya zo da lafazin da hadisin ya zo da shi, domin mafi yawa haka ainihin magabata suke yi. Duk lokacin da ya ce babin kaza, to muna son mu ga lafazin babin a cikin ainihin hadisin. An kiyaye da kyau ko? To da in ya kawo cewa babu takabiri fi kulli khafadin wa rafa'in, lafazin hadisin ya bayyana. An gane, kamar yadda haka duk magabata suka saba, kuma shi kansa Imamu Tirmidhin haka yake yi. Allahu a'lam. Babu ma ja'a fi takbiri inda ruku'i was sujudi. Haddathana Qutayba qala haddathana Abu al-Ahwasi ana Abi Ishaqa as-Sabi'i kenan. An gane, an Abdurrahman ibn al-Aswadi an Alqamata wal Aswadi, dukkan su manyan manyan ɗaliban Abdullahi ibn Mas'ud ne. Ana Abdullahi ibn Mas'ud, baka ji ba gashi nan ko? Ana Abdullahi bin Mas'udin, Alkamata da Aswadu manya-manyan ɗaliban Abdullahi dan Mas'udi ne. Suka ce daga Abdullahi dan Mas'udu kala ya ce kana Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya kasance yukabbiru, yana yin kabbara, yana yin kabarbari fi kulli khafadin. Kaji abin da yake ciki ko ba gaba ne? Wa rafa'in wa qiyamin wa qu'udin. Kaga da sai ya ce kana rasulullah yukabbiru inda ruku'i wa inda sujudi, ko ba haka ba ne? Ko akwai wannan lafazin a hadisin? Yasa suka ce da ya shina haka yi, ya ce fi kulli khafadin wa rafa'in kawai. An gane, tunda shi ya zo a cikin lafazin hadisin kuma ya fi gamewa. Na fata an gane da kyau ko? Ya fi gamewa kawai, tunda ka gane ya shigo cewa wa qiyamin wa qu'udin ma. Na fata an gane, annabi yana yin kabarbari a duk lokacin da zai sunkuya, kaga ruku'u kenan ko sujjada. Wa rafa'in, annabi yana yin kabarbari, yana yin kabbara a yayin da zai dago daga ruku'u, yayin da zai dago daga sujjada. Kaga abu guda biyu ya shiga ko? Ruku'u da sujjada duk sun shiga. Wa qiyamin, annabi yana yin kabbara yayin da zai miƙe daga raka'a ta biyu ake nufi. Ina fata an gane, ko kuma in yi jilsatul istiraha. Wasu sun ce hadda ita, wasu suka ce a'a, yayin da zai miƙe daga raka'a ta biyu. Ina fata an gane, shine kiyamin. Wa qu'udin, haka nan annabi yana yin kabarbari yayin da zai zauna, yayin da ya dago daga sujjada kenan zai zauna ma. Ina fata an gane, zama na jilsatul istiraha ko kuma zama yayin da ya dago daga sujjada, an gane, ko kuma zaman da zai yi dan tahiya. In ya dago daga sujjada zai yi zaman tahiya, yana cewa Allahu akbar sai ya zauna. Dan Allah jama'a ana ganewa? Kana rasulullah, inji Abdullahi dan Mas'udu, annahu qala kana rasulullah, annabi ya kasance yukabbir, yana yin kabbara fi kulli khafdin, a yayin da duk zai sunkuye, an gane, wa rafa'in, yayin da duk zai dago, sunkuyawa wajen ruku'u, sunkuyawa wajen sujjada, dagowa wajen ruku'u, dagowa wajen sujjada, shine abin da ake nufi. Wa qiyamin, da dagowa yayin daga zama na biyu, wa qu'udin, da ainihin zama yayin da ya zauna, ya dago daga sujjada zai zauna zaman tahiya, yana cewa Allahu akbar. Zada fi riwayatin Nasa'i, yayi ƙari shi Abdullahi dan Mas'udin nan, akwai ƙarin da aka samu a ruwayar Imam Nasa'i, wa yusallimu an yaminihi wa an yasarihi. An gane, yana yin sallama a dama, yana yin sallama a hagu. An gane, ita ce mafi yawan sallamar annabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullah, yana yi. Wal ma'ana, ma'ana karatun nan dai, annahu annabi sallallahu alaihi wa sallam kana yukabbiru, ya kasance yana yin kabarbari fi kulli intiqalatihi. Shi yasa ake ce musu takbiratul intiqali, a dukkan yayin da zai ciru daga wani rukuni zuwa wani rukuni, shine ma'anar intiqali. Amma wa hadha bi itibaril galibi, wannan in mun lura dangane da mafi yawa ne, domin li'annahu ay la takbira, ai ba a yin kabarbari fi rafa'i min ruku'i, ko yayin da za a dago daga ruku'u, wa inna ma huwa tasmi'u ne wa tahmidu. Kaga shikenan yasa ga ce mafi yawa, amma a guri ɗaya shine inda ba a yin kabarbari. Yayin da za a dago daga ruku'u ya ce yake sami Allahu liman hamidahu, ko in kuma an miƙe an tsaya kyam a ce an gane rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, haka ne ko? Wa fihi dalilun, ya ce a wannan hadisi akwai dalili ala mashru'iyyati takbiri, akan an shar'anta mana kabarbari fi kulli khafadin wa rafa'in wa qiyamin wa qu'udin, suwar rafa'i min ar-ruku'i kawai. Duk inda zaka sunkuya ko ka dago ko ka zauna ko ka ainihin miƙe, an ainihin shar'anta yin kabarbari sai dagowa daga ruku'u kawai. A dagowa daga ruku'u ne kadai ba a cewa Allahu akbar, sai a ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Wa kada bayyana, nan gaba zai mana bayani Imamul ainihin wato Tirmizi zai mana bayani. Wannan ita ce mazhabar ammatul fuqaha imamul ulama'i, duk malaman fiqhu, manya-manyan malaman hadisi, duk gaba ɗaya malam sun tafi akan haka aka shar'anta. Na fata an gane, haka aka shar'anta. Wa qala qaumun, amma fa wasu mutane sun ce la yushra'u takbiru, ba inda aka shar'anta kabarbari sai kawai kabbara harama. Wannan su ne abin da Hanafawa suka ɗauka. Wa qala akharuna, wasu kuma sun ce laysa bi sunnatin, ai ba inda ya zama ma sunna, ba sunna ba ne illa fil jama'a, sai a jama'a. Wa amma man salla wahdahu, amma wanda ya salla shi kadai to babu laifi ya iya yin kabarbari. Dukkan su inji malam ya ce hadisin nan ya ba su raddi.
Ko ba ga ba ne? Dukkan wanda suka faɗi waɗannan sai ka ƙyale su, hadisi ne gangariya ingantacce ya ba su raddi. Wanda duk ya ce ba za a yi kabarbari ba sai kabbara harama. Abdullahi, an gane ko? Wanda ya ce a'a, ai sai in kana bin sallah a jami'i shine za ka rinka yin kabarbari, in kai kaɗai ne ba lalle ka yi ba. Wannan hadisi ya ba su raddi malam. Ya ce wa Abubakrin, da sayyidina Abubakar ma, ai ma'ana wa Umaru, da sayyidina Umaru, kana Rasulullahi yukabbiru fi kulli khafadin wa rafa'in wa qiyamin wa qu'udin. Wa kana Abubakar, ita za ka ƙara dawowa sai ka ƙara mai da kana, wa kana Abubakar, sai na Abubakar ma har ya rasu ba shi ya zama liman ba, shi ma yukabbiru fi kulli hafadin wa rafa'in wa qiyamin wa qu'udin. Wa Umaru adafi ne malam, ai anna Ababakar Siddiqa, sayyidina Abubakar Siddiqu, wa Umar ibn al-Khattabi, da Umar dan Haddabi, kana sun kasance yukabbirani, su ma suna yin kabarbari fi kulli khafadin wa rafa'in, azunkuyi da dagowa. An gane kai, an samu ziyada ma a ruwayar ainihin Nasa'i, ya ce wa Usmanu, da sayyidina Usmanu ma. An gane, wataƙila bai riskiwa Sayyidina Ali ba ne, tunda sannan wataƙila ya fita daga Madina ya tafi ina? Ya tafi ainihin wato Basara, ya tafi Iraki. An gane, don a Iran ya rasu ma, kabarin sai yana nan, ina fatan an gane ko, a Basara. Yace wa fihi dalilun, kaga wannan magana akwai dalili kenan mai ƙarfi ko, ala anna hazihi sunna, kaga wannan sunna ta yin kabarbari a sallah fabitatun, ingantacciya ce, ba share ta ba, wa mustamirratun, kuma ta an ci gaba da yi da ita, an ci gaba da aiwatar da ita ba'dahu, bayan annabi, haisu, saboda me? Innal khulafa ar-rashidina, ga khulafa ar-rashidina an Sayyidina Ali, istamarru, sun ci gaba alaihi akan wannan sunna. Da an share ta, an gane, da khulafa ar-rashidina sun ci gaba da yi. Wanda ya ce sai kabbara harama kenan sai a rabu da shi. An gane, akwai daga cikin sabon annabi ne, na manta, wanda ya ce kawai kabbara harama za ka yi. An kiyaye da kyau ko? To kaga sai a ƙyale shi. Lalle wannan sunna ce zartacciya har yanzu, har gobe ma. Mu ma haka muka taso ma ga iyayen mu suna yi ko, haka muka taso ma gane a sallah ko. An gane, dukkan ko duk wani ainihin ciruwa daga wani rukuni za ce Allahu akbar. An gane, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yana ƙara wa sallah ƙaye da ado. Ina fata ana ganewa da kyau ko, kuma wajibi ne. Za mu zo mu tattauna akan wannan matsalar. Malam, masala ta farko, malam ya ce hadisin Abdullahi dan Mas'ud sahihi ne, kamar yadda Imam Tirmidhi ya faɗa, haka ne. Sannan akwai ayyimma guda bakwai da suka rawaito wannan hadisin. An gane, qala Abu Musa, qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, ga wanda suka rawaito irin wannan hadisin na cewa annabi yana yin ainihin takbiratul intiqali, akwai an Abi Huraira. Abu Huraira ya rawaito hadisin nan na ainihin wato yin kabarbari fi kulli khafadin wa rafa'in wa qiyamin wa qu'udin. Hadisin sa yana nan Abu Bukhari da Muslim. Wa Anas, da Anas, hadisi ne sahihi. Wa Ibn Umar, da Ibn Umar, hadisi ne sahihi. Wa Abi Malikin, hadisi ne mai daraja hasanu. An gane, al-Ash'ari. Wa Abi Musa, da Abi Musa al-Ash'ari, hadisin sa sahihi ne, yana nan a cikin Muslim. Wa Imran bin Husayn, da Imran dan Husayn, hadisin sa muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun rawaito shi. Wa Wa'ilin, da Wa'il bin Hujrin, shi ma hadisin sa sahihi ne. Wa Ibn Abbasin, da Ibn Abbasin, shi ma hadisin sa yana nan a cikin ainihin Sahihul Bukhari. Waɗannan ayyuka bai kaddara Imam Tirmidhi ya gano ta ba, in ka haɗa su nawa? 10. Malamai sai hadisi mutawatiri ne. Kabarbari mafi yawan hadisan annabi, ina fata an gane, wajen mutum 70 in ji waɗansu da suka bi diddigi. An gane, wasu suka ce 50. An gane ko? Eh, wasu suka ce a'a, hadisin dai a taƙaice dai mutawatiri ne. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Abdullahi bin Mas'ud ɗin nan, hadisin nan na Abdullahi dan Mas'udin, hadisin hasanun sahihun. Kaji ba? To ai muttafaqun alaihi. Akwai inda Imam al-Bukhari duk suka ittifaqi, ga dai ruwaya Abu Huraira ko, ga ruwayar ainihin Imran bin Husayn. An gane, ita ma duk muttafaqun alaihi. Wanda haka hadisi ne malam hasanun sahihun, wal amala akan sa ake aiki inda ashabin nabi, wajen sabban annabi, minhum, daga cikin su dai ga khulafa'ur rashiduna, Abu Bakrin wa Umaru wa Usmanu wa Aliyun wa ghairuhum, duk suna aiki akan wannan hadisin.
An gane ma'ana haka suka rinka yi su ma duk a sallah suna yin takbiratul intiqali. Wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, min tabi'ina, na tabi'ai, wa alaihi ammatul fuqaha'i wal ulama'i. Ai da ma farko ma ya gaya mana ko, ya ce ai Imamu Tirmidhi ma ya ce kai duk malaman fiqhu ba inda aka samu saɓani, da dukkan ainihin wato mafi yawan malaman fiqhu, malamai na hadisi, an gane, sun tafi akan wannan hadisi. To an samu saɓani kamar yadda muka dan fara faɗi da ko ba haka ba ne ko? Wasu suka ce qalan Nawawi, bari mu dan faɗi sabanin. An gane wajen hukuncin takabiri ɗin nan yayin da za a tafi ruku'u ko yayin da za a duk inda za a dago ko za a sunkuya. Imam Nawawi ya ce anna takbiratul ihrami, kabbara ihram kawai ita ce wajiba. Kabbara harama ita wannan ayi rukuni ce ma ko ka ce wajiba din. Allahu akbar yanda a kulla niyya ita ce wajiba, shauran duk sunnoni ne, inji Imamu fa, inji Imamun Nawawi. Amma bari mu ɗauko ainihin wato abin da ainihin malamin ya tattake mana masalar. Malam yake cewa zahirin maganar wal hasilu, ba mu ɗauko ƙarshen, an gane, mu ƙyale sabanin sai mu ɗauko ƙarshen abin da malam ya faɗa. Malam ya ce wal hasilu, an gane ko tsakuran magana, annal qawla bi wajibi takbiratil intiqalati, waɗanda suka ce an gane kabarbarin intiqalatu wajibi ne, malai ta ce magana tafi daidai, kama huwa qaulun an Ahmad, kamar yadda shine abin da Imam Ahmad ya tafi akai. Wa bihi qala adh-dhahiriyya, kai adh-dhahiriyya ma abin da suka tafi akai kenan. Yace huwa rajihu indi, ni ma shi ya furin jaya wajena, ni babban malami Muhammad al-Isyubi, ina fata an gane, wato ina ga muku, wato babban malami shi yake dan shi yake tsakuran wannan magana. Shine ilimi, in ka gama duk ka kawo sabanin malamai gaba ɗaya, sai ka duba ka gani wanne ya fi dogaro da hujja ka karfa. Ya ce waɗanda suka ce wajibi ne sun fi dogaro da hujja ka karfa, ya faɗi dalilan nasu ga su 1, 2, 3, 4, 5. Ya ce saboda dalilai guda 5 sai yasa na rinjayar da wanda suka ce takabiratul intiqal wajibi ne, sai yasa na rinjayar da su. Kaɗan daga ciki ga su. Ya ce abarazuha, wanda suka fuffuce hujjar wanda ta fuffuta kuru-kuru cewa ainihin hujjar wanda suka ce takabiratul intiqal wajibi ne, hadisin musi'u salatihi, hadisin mai mugusta sallah. An gane Khallad bin Rafi'in kenan, kaji malam yana faɗi. Yace a ciki annabi an gane cewa i duk inda za ka yi kaza sun matukabbiru, sun matukabbiru, ai haka yake cewa duk ainihin inda za a yi intikali sai annabi ya ce sun matukabbiru. Daga ƙarshe mai annabi ya ce, annabi cewa i la tatumu salatu, ko cewa i sallah ba ta cika mutukar mutum ya tauye ɗaya daga cikin abin da na gaya ma ɗin nan. Kaku ake duk mutumin da baya yin takabiratu da ita intiqalatu bai da sallah. Sai ce kaga hadisin nan na musiu salatihi almazkura anifan fa innahu nassun sarihun, nassi ne kuru-kuru fi adami sihhati salati, wajen rashin ingancin sallah bi gairi takbiratul intiqalati, ga wanda baya takbiratul intiqalati. Saboda me? Saboda ƙarshen sa ake magana. Da annabi ya gama siffata masa sallah ko me ya ce? Ka sani innahu la tatimmu salatu, sallah ba ta cika ga dukkan wanda bai zo da wani abu daga cikin abin da na lissafa ma ɗin nan ba. Dan Allah kuna ganewa? Kaga hujja ta ɗaya kenan. Hujja ta biyu hadisin Abi Huraira wanda zai zo nan gaba, babi na gaba kenan, ina fata an gane zai zo mana. Yace hujja ta uku hadisin nan na Abdullahi dan Mas'ud da muka yanzu yanzu nan ko, da ya ce mana kana Rasulullahi yukabbiru ko fi kulli khafadin wa rafa'in wa qiyamin wa qu'udin wa Abubakar wa Umar wa Usmanu. An gane da kyau ko? Sannan hadisin Wa'il bin al-Hadrami da ya ce annahu salla, yayi sallah tare da annabi, ya ce na ga annabi yana daga hannayensa tare da kabiri, yana yin kabbara kullama khafada wa kullama rafa'a. Haka ya ce, ya ce na ga annabi yana yin kabarbari, yana yin kabbara a duk lokacin da zai sunkuya, a duk lokacin da zai dago. Yace waɗannan hadisai gangariya sahihai masu yawa, tare da hadisin da ya tabbata ya inganta da annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce waɗannan su suka fi kowa hujja akan cewa takbiratul intiqalatu wajibin wajibi ne. Kuna gane karatun da kyau ko?
Yace domin me? Liquwwati dalilihi, saboda ƙarfin dalilan waɗannan ainihin masu hujja. Yace wa aqawa, kai wanda ya linka kowanne hujja ma hadisul musii'u salatihi, shi kadai in ka ɗauka ya isa. Haisu qala lahu nabiyyu, domin annabi ya ce da shi innahu, ka sani, la yatimmu salatu li ahadin minan nasi. Ku rinka kiyayewa jama'a, babu sallah ba ta cika ga wani mutum hatta sai ya ce har sai ya ringa jero mar, sai ya ce Allahu akbar, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. An gane? Wa fihi, a cikin ruwayar ya ce summa yaqulu Allahu akbar, summa yarka'u, summa yaqulu Allahu akbar, summa yasjudu, summa yaqulu Allahu akbar. Haka fa annabi ya rinka jero masa, duk ba inda bai ambaci Allahu akbar ba. Kuma daga ƙarshen hadisin ko annabi yake ce mar, to duk wanda ya bar wani abu daga cikin abin nan da na jero ma ba yi da sallah, tunda ya zo ne ya yi burara sallar ko annabi ya ce sallar ka ba ta yi ba, ya ga sake ya ƙara zuwa ya barara, tunda barara za mu ce ko, tunda annabi ya ce sallah ba ta cika. Daga ƙarshe ya ce la uhsinu ghayra zalik, ya ce ya rasulullahi wallahi ban yi wata sallah ban ba wannan ba. Sai annabi ya jero masa. Fa hadha sarihun, ya ce wannan bayani ne kuru-kuru fi anna as-salata, cewa sallar mallam yukabbir, wanda baya yin kabarbari, fil intiqalati, wajen ciruwa daga wannan rukunin zuwa wannan rukunin, la tasihhu, ba ta inganta. Fatabassar kawai ka fahimta in malam, wala takun asirat taqlidi, kakka zamo wanda zai dabaibai da taqlidi. Akwai wanda kawai tunda wani babban malamin sa ya ce ba wajibi ba ne, shikenan ba zai kare yi ba. Ina ba ta an gane. Akwai wanda ya ce tunda ya ce a sai a jami'i kawai za ka yi kawai da wani, shikenan ba zai kare ba. Kaga ka zama asirin taqlidi. A'a, hadisan nan sun zama maka hujja na duk inda za ka tafi daga wani rukuni zuwa wani rukuni, Allahu akbar, Allahu akbar, babu laifi dan kai a ɓoye, ba ce akai sai ka bayyana ba. Liman ne yake wajibi a kansa a kiyaye shi, kuma liman wajibi ne ya rinka kabarbari. Imam al-Bukhari yayi babi, babu wujubi takbiratil intiqali, babu wujubi takbiri inda al-imami, jahar kai, babu wujubi jahar takbiri inda al-imami, saboda shi ai kaga za a rinka ji, ina fata an gane, shi za a rinka ji, sai yasa liman wajibi ne rinka Allahu akbar, Allahu akbar. Amma kai ma mu sai ka rinka cewa Allahu akbar, in kai ɓoye ba matsala ba ne, wannan ba matsala ba ne, amma kai ma in kai a bayyana ko kai a ɓoye duk ba matsala. Babun minhum akharu, babun minhu akhar, babi ne amma shi ma yana da alaka da wannan hadisi, sai yasa ya ce minhu yana da alaka da wannan babi da muke ciki. Akharu ai wani hadisi ne daban, a wata nusukhar babu, kawai sai ya soka hadisin cikin ainihin babu mai babu ainihin at-takbir inda ruku'i was sujudi, tunda yana da alaka da shi ne bayanin da yake akai kenan. A wata nusuhar cewa yi babun fit takbira aidan, a wata nusuhar kenan ta ita Tirmidhi, babun ga wani babi da zai ƙara kawo mana hujjan yin takabarbari, shine babun fit takbira aidan. A wata nusuhar kawai wannan hadisin sai ya soko shi a wannan babi kawai, ba tare da ya kare mababi ba. A wata nusuhar sai ya ce babun minhu akharu. Dan Allah kuna ganewa, duk yana magana akan kabarbari ne. حدثنا عبد الله بن منير قال سمعت علي بن الحسن قال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن ابن جريج عن الزهري عن أبي بكر بن عبد الرحمن. Ga ɗaya daga cikin fuqaha us-sab'a, shi ma wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqhu guda bakwai, dukkan su jikokin sahabbai ne, a Madina kuma suka rayu. Ina fatan an gane ko, duk wani fiqhu yanzu da muke ta kwakulowa ɗin nan a wajen su a kwakulo shi, ana ce musu al-fuqaha us-sab'a. Abubakar bin Abdurrahman yana ɗaya daga cikin su, suka ne, tabi'i ne. Ana Abi Huraira, ya karbo daga Abi Huraira, annan nabiya, Abu Huraira ya ce annan nabiya, daman can ya gaya mana ya ce wa fil babu an Abi Huraira ko, sai dai waccan ruwaya ce wacce Buhari da Muslim suka hada akan ta, to gata ya kawo ma. Abu Huraira ya ce annabi kana yukabbiru, annabi ya kasance yana yin kabarbari, wa huwa yahawi, yayin da zai sakko, ma'ana yayin da zai durƙusa ya tafi ko ruku'u ko sujjada. Kalmar yahawi yayin da zai sakko yana tsaye kenan, yayin da zai ainihin tafi ruku'u kenan, yayin da zai tafi sujjada, shine ma'anar hina yahawi. Shine a wacce ruwaya fi kulli khafadin, yayin da zai durƙusa. Durƙuso a nan yayin da zai tafi durƙuso na ruku'u ko durƙuso na me, na sujjada. Annabi yana yin me, yukabbiru. Shi ma ba hujja ba ne, ba malam ya gaya ma ba, kuma hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi, ana ganewa da kyau ko? Eh, shi ma muttafaqun alaihi.
Malam yake cewa ga fuqaha usaba ɗin nan, Imamu Al-Hafiz Al-Iraqi ya wake mana su a wake, an gane, ga su guda bakwai. Wa fil kibaril fuqaha usaba Kharijatul Qasim, summa Urwa, summa Sulaiman, Ubaidullah, Sa'id, was-sabi'u zushtibahi, imma Abu Salamatin aw Salimu aw fa Abu Bakrin, khilafun qa'imu. Inji an gane Alhafiz al-Iraqi, wanda shi ya fara yin alfiya akan hadisi, baiti 1000 ce. Yana da kyau in za ka koyi hadisi waɗannan alfiyoyin ka sa su. Haka ake duk mutumin da zai duk haddace su. Ko Alfiyatu Suyudi, ita ma ta hadisi ce, duk an musu sharhohi, kuma duk da sharhohin su, an gane, duk ana samun su a kasuwa. An kiyaye da kyau. Shi kansa wannan malamin ne ya musu sharhi, ya yi wata Imamu Suyuti sharhi din, shi Muhammadu Suyudi ɗin ya yi wata Imamu Iraqi sharhi ɗin, shi ma kuma a karan kansa ya yi alfiya ɗin, shi ma ta hadisi ɗin. Dan Allah ana ganewa, da Imamu Suyuti ya zo a alfiyarsa ya ƙara abubuwan da ainihin wato al-Iraqi bai ƙara ba. Shi ma da al-Suyudi ya zo ya ƙara abubuwan da Imamu Suyuti bai ƙara ba. Haka ake. An kiyaye da kyau ko? Ya ce malam akwai manya-manyan malaman fiqh guda bakwai. Akwai Kharijatu, akwai Alƙasim, jikan sayyidina Abubakar ne ko? Akwai Urwatu, an gane, dan sayyidina Zubairu da ake faɗi, Urwatu ibn Zubairu ake nufi. Dan Allah ana ganewa. Akwai Sulaimanu, akwai Ubaidullahi, akwai Sa'id ibn al-Musayyib ake nufi. Na bakon su ne akai saɓani akai. Wasu suka ce sai ka ce Abu Salamata, zaka ji wata mun faɗa. Wasu suka ce a'a, Salimu ne, shine cikon na bakon. Wasu suka ce Abubakar ɗin nan ne wanda yanzu na faɗa. An gane, Abubakar bin Abdurrahman. Wannan khilafun qa'imun, lalle an samu saɓani mai girma. Waɗancan guda shidan duk ba yi saɓani a kansu ba. Cikon na bakon shine aka yi saɓani. Wasu su ce Abu Salamata, shikenan yayi garau, ya karbu da su. Wasu su ce Salimu ne na bakon. An gane, dan fa ba na ce muku duk ainihin ƴaƴan sabbai ba ne ko jikokin sabbai. An gane, dan fa Abdullahi dan Umar ba shine Salimu bin Abdullahi ba bin Umara. Da Allah ana ganewa ko? Wasu suka ce a'a, Abubakarin ɗin nan ne yanzu da muka ce bin Abdurrahmani. To duk wanda aka faɗa sai ka ce yayi garau. An gane ko? Wasu sun wake su a baiti biyu, shine idza qila man fil ilmi sab'ati abhurin, yafi sauƙi, dan yafi sauƙi a wajen hadda. Maqalatuhum laysat an al haqqi kharija. An gane, faqulhum Ubaidullahi, Urwatu, Qasimun, Sa'idun, Abubakarin, Sulaimanu, kharija. Kaga yafi sauƙi. Wancan kaga sai a baiti uku ya wake mana su, wannan kuma a baiti ɗaya rak ya wake mana su. Iza qila, idan an ce da kai, man fil ilmi sab'ati abhurin, su waye a ilimi koguna manya manyan koguna guda bakwai? Iza qila, idan aka ce da kai, man fil ilmi sab'ati, a cikin ainihin wato ilimi su waye kogi kogi dirka dirka manya manyan kogi guda bakwai, manya manyan malaman fiqh kenan, wanda maqalatuhum laysat anil haqqi kharija, wanda maganar su bata fita daga kan gaskiya. Duk inda za su yi magana malam akan gaskiya suke faɗi. A cikin hadisin nan akwai tauriya ko kuma akwai me? Akwai me a balaga? Akwai jinasi, jinasin matami haka ake ce mar. Ina fata an gane, akwai jinasi tami. Maqalatuhum laysat anil haqqi kharija. Ga su can, faqulhum Ubaidullahi, Urwatu, Qasimun, Sa'idun, Abubakrin, Sulaimanu, kharija. Kaga na farko na biyu nan suna ne, amma na farko ai ba suna ba ne, shi ake cewa jinasi tami. Dan Allah kuna ganewa? Kharija ta zo a cikin wannan bintuka guda nawa? Kuma kowanne ma'anarsa da bambanci. Shi ake ce majinasi a balaga. A faɗi kalma, na fata an gane lafazinta, an gane fi adadil hurufi wa shakalil hurufi, an gane adadin harafin, wasalin, an kiyaye iri ɗaya, to kuma ya zama ma'anar ta bambanta. Ma'ana ta farko, maqalatuhum laysat anil haqqi harija, abin da ka sani kenan, shine abu mai fita. An gane, maganganun su ba sa fita daga kan gaskiya. Amma na kuma bifa kharija, shi kuma suna ne na tabi'i din. Wannan shi ake ce majinasi tami. Wannan ya fi sauke wajen hadda.
Allah kuna ganewa da kyau ko? Eh, an Abi Bakrin an Abi Hurairata annan nabiyya, ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kada yukabbiru, ya kasance yana kabarbari, wa huwa yahwi, yayin da yake sunkuyowa, an gane, yayin da zai sunkuya ruku'u, yayin da zai sunkuya sujada, shine ma'anar hina yahwi, yayin da zai sunkuya. Ai a nan an ɗauko shi daga hawa sai ka ce ya hawi, an gane, huwiyan shine masdarin, ko ha hawiyan suka ce bidammi aw bil fatahi shine masdarin hawa na faɗuwa, na sunkuyowa, an gane. Wan najmu idza hawa, faɗuwa kenan, an gane, saukowa kenan. Kaga idan inda an ce an fada, ai an sauko daga sama a sauko. Wan najmu idza hawa, yayin sauko, yayin da ya fado shine hawa ya hawi idza sakada. Wa amma hawiya, amma an ka ce hawiya to ya bambanta. Shi wannan min babin daraba ne ya daribu, hawa ya hawi, kaga min babin daraba ya daribu. Hawiya shi kuma min babin sami'a yasma'u. Hawiya sai ka ce ya hawa shi kuma can, an gane, hawa ya hawi. Malam mana tana bambanta. Idan aka ce ma babi ya bambanta, mun ce can daraba ba duka ba, nan kuma mun ce ma sami'a ba ji ba. Malam in dai babi ya bambanta mana tana bambanta. Hawa ya hawi shi muke magana yanzu, shine ainihin faɗuwa din, na saukowa din. In ka ce hawiya shi kuma fi'ili madin kenan, ba cewa za ka yi hawa ba. Hawiya shine wanda mun yi shi a cikin mubsidatul qulubi, wataƙila da shi muka fara ma alhawa kenan, san rai, san zuciya. Hawiya sai ka ce ya hawa, shi kuma min babin sami'a yasma ma ko baka ji ba, ya hawa yasma'u. Dan Allah kuna gane karatun? Dan ka je ka ringa cakudi, ka ringa yi faskare, ka ringa faskare, ka ringa ɗau wannan kana mai kashi a can, an gane. Can hawa sai ka ce ya hawi, nan kuma hawiya sai ka ce ya hawa, shine bambancin su. To wanda muke magana akai ɗin nan na hawa ya hawi ne, shine na fadowa din, na durkusawa, an gane. Yukabbiru iza, an gane, yukabbiru, an gane ko, yana yin kabarbari, an gane, yayin da ya hawi, wa huwa ya hawi, yayin da zai faɗi, yayin da zai ainihin wato yi ruku'u ne ko kuma zai ainihin yi sujjada ne. Wannan hadisi, hadisin nan na Abi Hurairata, haza in ji malam ya ce muttafaqun alaihi, an hada kansa muttafaqun, Imam al-Bukhari da Imam Muslim duk sun rawaito shi. Ayimma guda 16 ne suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun, ai muttafaqun alaihi ko. Wa huwa qawlu ahli ilmi, shine faɗin mabota ilimi, min ashabin nabiyyi, daga sahabban annabi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, min at-tabi'ina, daga tabi'ai. Qalu, ga abin da suka ce, yukabbiru rajulu, mutum zai rinka yin kabbara ne, wa huwa yahawi, yayin da zai sakko, lurruku'i, ya tafi yin ruku'u, was sujudi, da yayin da zai tafi sujjada. Ai qawlu ahli ilmi min ashabin nabiyyi, wa huwa, ai wannan hadisi, ma'anar wannan hadisi shine faɗin ma'abota ilimi, min ashabin nabiyyi, sahabban annabi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, min at-tabi'ina, daga tabi'ai. Qalu, ga abin da suka ce, yukabbiru rajulu, mutum zai kabarbari, wala mar'atu, hadda mace, ba dan kaji sun ambaci namiji ba. Wannan ana faɗe ne taqdimun ne littasharifi wal liqwama, an gane ko. Qur'ani ba Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna ba, an gane, alal nisa'i, ambatan namiji ba ana nuna saboda shine shugaba, shine kan gaba, an gane. Amma wal mar'ata, mace ma ita ma za ta rinka yin kabarbari ɗin nan. Fa hadhihi sunnatun, wannan sunna ce yin kabarbarin nan. La yakhtalifu fiha ar-rijalu wan nisa'u, ba bambanci tsakanin maza da mata. Wa huwa yahawi, lokacin da yake sakkowa, lurruku'i, in zai ruku'u, wasu sujuda, sujada, duk mun tattake masalar a baya. Na fata an gane, yayin da zaka tawo ruku'u, yayin da zaka tafi sujjada, shine fi kulli khafadin wa rafa'in wa qiyamin wa qu'udin. Babu rafa'il yadaini inda ruku'i. Mu dora ko? Mu dora ko? Da lokaci ko? Babun daga hannaye yayin da za ta tafi ruku'u. Babu rafa'il yadaini, daga hannaye inda ruku'i, yayin da za ta tafi ruku'i. Ai mun ji daga hannaye yayin da za ka kabbara harama ko?
To ba ɗani ɗani ba ne. To yanzu za mu yi magana akan ɗaga hannaye yayin da za ta fi ruku'u, da ɗaga hannaye yayin da aka ɗago daga ruku'u, da ɗaga hannaye yayin da za ta fi sujjada, da ɗaga hannaye yayin da za a ɗago daga sujjada, da ɗaga hannaye yayin da aka ɗago daga raka'a ta biyu. Malam, shi ma wannan hadisin mutawatiri ne, ɗaga hannayen a irin waɗannan gurare. Ina fata an gane, hususan kabbara harama, wannan mutawatiri ne sosai kuwa. حدثنا قتيبة وابن أبي عمر قال, من malaman Imam Tirmidhi ne suka ce حدثنا سفيان بن عيينة, kaji ko, an Zuhri an Salimin. Ga wanda daga cikin me yanzu muka magana a fuqaha usaba ko, wanda an yi saɓani a cikin su, amma in ka faɗa ka ce kai shine yayi daidai. To ga Salimun, ko ba haka ba ne? Yana ɗaya daga cikin me ahadul fuqaha as-sab'a. Yanzu mun faɗa Abubakar a can ko bin Abdurrahman, ya garin gaja musu layi kana kiyayewa. Ana bihi, daga babansa. Waye babansa? Abdullahi ake nufi, bin Umara, shine baban Salimu, shi kansa tabi'i ne Salimu. Kala ya ce ra'aitu Rasulullah, Abdullahi dan Umar ya ce na ga annabi izabtataha salata, idan zai buɗe sallah, yar kabbar harama kenan, yarfa'u yadayhi, yana daga hannayensa, hatta yuhaziya mankibaihi, har sai ya ainihin santa, ya dauranci, sai ya yi dauranci kafaɗarsa, santa da kafaɗarsa. Akwai ruwayar Maliku bin Huwairisi, daidai mai daidai kunnansa, daidai kafaɗarsa. Ashe ɓangare biyu ne, an gane wannan ikhtilafu tanawu'in ne, ba saɓani ne na za ka ce ma ɗaya ba a bar ɗaya, ko a ɗaya shi ya inganta ɗaya bai inganta ba. Ikhtilafu tanawu'in ake ce mara, saɓani ne na tanawu'i. In kaga dama daidai kafaɗarka, in kaga dama daidai kunnanka. Shi wannan ya rawaito mana, shi dai ya ce ni dai ina yawan gani a ido na na gani annabi in zai yi sallah yana ɗaga hannayensa daidai kafaɗarsa. Wa iza raka'a, haka nan zai tafi ruku'u yana ɗaga hannayensa ai daidai kafaɗar tasa din. Wa iza rafa rasahu, haka nan ya dago kansa minar ruku'i, daga ruku'u, ai yana daga hannayen nasa din, haka yake nufi daidai kafaɗarsa. Mun samu waje nawa? Waje uku. Kabbara harama yana daga hannayensa daidai kafaɗarsa, yayin da zai tafi ruku'u yana daga hannayensa daidai kafaɗarsa, yayin da zai dago daga ruku'u yana daga hannayensa daidai kafaɗarsa. Wa za dabuna Abi Umara, malamin Imamu Tirmizi Ibn Abi Umar, shi yayi ƙari fi hadisi, a hadisin sa, inji Imamu Tirmizi yake gaya mana, ya ce wa kana la yarfa'u baina sajadataini, baya gani nan, bai gani ba. Yace ni dai ban gani ba annabi baya daga hannayensa a tsakanin sujadu guda biyu. Mafi yawa an gane annabi baya dagawa, sai yasa bai faɗa ba, tunda mafi yawa suna bin sa sallah, amma akwai sahabin da ya faɗa. To ashe a hayanan yake yi. Kuna ganewa? Eh, Albani ma ya kawo nan, sai mu ɗauka akwai Ibn Khuzaimata ya kawo ruwayar cewa akwai wani sahabin annabi, na manta sunansa, da ya ce na ga annabi yana ɗaga hannayensa a tsakanin sujjadu guda biyu. To duk malamai suka ce wannan tunda mafi yawan sahabban annabi ba su kawo ba, me za a ɗauka kenan? A hayana. Kai ma ka ringa yi a hayana, kakka ce ko da yaushe. Wani jikon annabi yana ɗaga hannayen da zai tafi sujjada, gane, yana daga hannaye yayin da ya dago daga sujjada, amma a hayanan a hayanan ne, ba ko da yaushe ba ne. Sai yasa Abdullahi dan Umar bai rawaito ba, da ya ce wa kana la yarfa'u, baya daga hannayensa baina sajadataini, tsakanin sujjadu guda biyu. Dan Allah jama'a, kuna gane karatun? Allah ya kara ganar da mu. Baya daga hannayensa tsakanin sujjadu guda biyu, lalle annabi baya yawan yi. Da yana yawan yi sai ya gani, domin kulle yawmin yana liƙe da annabi. To amma kuma wata rana ya ɗaga ɗin kuma bai gani ba, zai iya yi wa ai baka riska ba, bai riski sanda ya gani ba, wani sahabin ya gani. Ina fatan an gane da kyau ko. Eh, as-sabitu ko aka ce muqaddamu, an gane al-hafiz ko wallazi hafiza ko muqaddamun ala man lam yahfaz. An ke wanda ya haddace shi ake gabatarwa kan wanda bai haddace ba. Duk wanda ya ce ya gani sai wani ya ce bai gani ba, dan rigima ta sauƙaƙa, ga ka'idar da malamai suka ɗora, ku kiyaye. Inda ya tabbata a ruwayar wanda ya ce ya gani shine ka'ida, sai a gabatar da shi akan wanda ya ce bai gani ba. Haka ake a ka'ida. Wani ya ce ni na gani, wani ya ce ni ban gani ba, to in kun tashi ku ɗau ruwayar wanda ya ce ya gani a ringa aiki da ita. Sai dai in an tashi sai a ce a hayana a hayana, wani jikon wani jikon kenan. In ka zo sujjada ya ka ɗaga hannunka kai ma ko daidai kunnan ko daidai ka faɗa, an gane, wani jikon sai kuma ka share. Ina fata an gane, dan shi annabi ya fi yawan yi. Malam yake cewa a nan maganar manki baihi daidai ka faɗarsa, To an samu maganganu guda biyu. Wa bi hadha, da wannan fahimta, akhadha ash-Shafi'i wal jumhur. Abu Hanifa ya tafi ila hadisi Malikin, zuwa hadisin Malik bin Huwairisi, anna Rasulullah kana idza kabbara rafa yadayhi. To ga wata mas'ala shine ra'aytu Rasulullah idza ftataha as-salata yarfa'u yadayhi, yana daga hannayensa. Ina fatan an gane ko? Hazawa mankibaihi, idza qama lis-salati rafa yadayhi hatta takuna hazawa mankibaihi thumma kabbara. Wannan hadisi yana nuna mana ana fara yin, ana daga hannayen ne kafin ai kabbara. To daman akwai ma'a takabiri, akwai qabalat takabiri, akwai ba'adat takabiri, duk sun inganta. Shine malamin abin da yake so ya nuna mana, ya ce indi al-arjahu bihima, kakkaɗa wata ruwaya kace ta tafi inganci. Abin da ya fi rinjaye aiki da su a hayanan a hayana lisihatihima. Hadisin nan na wa muke magana? Abdullahi dan Umar, da hadisin Maliku bin Huwairisi. Maliku bin Huwairisi ya ce idza salla kabbara, ruwayarsa sai take nunawa sai ya fara cewa Allahu akbar, sai ya daga hannu. Ku ringa kiyayewa. Akwai kuma sai ka daga hannun haka sai ka ce Allahu akbar, jama'a duk yayi. Akwai kuma Allahu akbar kai kabbara tare da daga hannun. Da Allah kuna ganewa? Allahu akbar, Allahu akbar, sai in daga hannayen. Ina fata an gane. Ko kuma sai in ce Allahu akbar. Dan Allah kun gane? Hawa kala uku, hai a uku ce. Abinda aka fi so ka rinka yi a hayana a hayana dan ka zamo kana ɗabbaka sunnan annabi, ba ka ɗau ɗaya ba. An gane ko? To anan wasu Imamu Shafi'i da jamhurin malamai da su Abu Hanifa sai suka tafi akan hadisin Malik bin Huwairisi, shine a fara yin kabbara sai a daga hannaye. To kada ka ce a wannan rigima ce. Ina fata an gane. Akwai wanda suka tafi akan, ina fata an gane, su kuma a fara yin ainihin daga hannayen sannan me, sannan ai kabbara. Hadisin Abdullahi dan Umar kenan ko? To akwai kuma hadisin Wa'ilu bin Hujr, shi kuma da yace ma'a, ina fata an gane, a tare. To shikenan sai ka kiyaye ma'a takabiri, qabala takabiri, ba'da takabiri. Yanzu kun kiyaye karatun? In an ce ma'a takabiri, gashi Allahu akbar tare da kabbarar da daga hannayen ka yi su a tare. Idan an ce qabala takabiri sai ka fara daga hannu, gashi sai ka ce Allahu akbar. In an ce ba'da takabiri sai na ce Allahu akbar, sai kuma daga hannayen. Dan Allah kun kiyaye, duk wanda kaga dama yayi, sai dai abinda aka fi so, wata ran ka zo sallah sai kai wannan, wata ran ka zo sallah sai kai wannan, wata ran ka zo sallah sai kai wannan. Ka dabbaka hadisin Abdullahi dan Umar, ka dabbaka hadisin Malik bin al-Huwairisi, ka dabbaka hadisin Wa'il bin Hujr. Dan Allah kuna ganewa? Na jinka.
Malam, wannan sai kaya haka ne ka sauke ka ce Allahu akbar.
Ko hakan kai wato haka ma sa hadin naka akan ɗaya yayi malam. Ai kaga ya zama daidai mai ba adadi ko? An gane da kyau ko? Ya zama ba adadi yayi malam. Allah ka datar da mu. Malam yake cewa ana gane karatun da kyau ko? A wata ruwaya wala yaf'aluhu hina yarfa'u ra'sahu min as-sujudi. Abdullahi dan Umar yake cewa annabi baya daga hannayensa, ban ga yana dagawa ba yayin da zai tafi sujjada ko yayin da ya dago daga sujjada. Ina fata an gane. To shi ma na gaya ma kamar yadda malam yake cewa anna rafa al-yadaini, kaga daga hannaye sabata, ya tabbata fi hadisi Ibn Umar ko a hadisin Ibn Umar fi ala fi arba'ati mawadi'a, a guri huɗu, inda iftitahi salati, yayin da za buɗe sallah, wa inda ruku'i, da yayin da za ta fi ruku'u, wa inda rafa'i, yayin da aka dago daga ruku'u, wa inda alqiyami, ko da baka ji a ruwayar bana akwai wata ruwayar yayin da ya dago daga raka'a ta uku. Ina fata an gane ko? Shine ma'ana wato yayin da aka zauna aka yi tahiyya za a tafi raka'a ta nawa? To shi ma yana daga hannaye, wato yayin da aka gama zaman tahiyya kenan za a daga. Akwai ruwaya tana nan a Buhari. Wa qad sabata, shi kuma daga hannaye yayin da za a tafi sujjada ya tabbata ma a hadisin Malik bin Huwairisi da nake ce muku na manta ma sahabin, gashi Malik bin Huwairisi ne. To kaga in ka hada ya zama waje nawa? Waje biyar kenan. Waje biyar ne inda ake daga hannaye. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Ga hadisin Abdullahi dan Umar guri huɗu, Yayin da za ya kabbara harama, yayin da za ta fi ruku'u, yayin da aka dago daga ruku'u, yayin da aka dago daga raka'a ta biyu za a tafi ta uku. Ko hadisin Malik bin Huwairis kuma ya hada mana har yayin da za ta fi sujjada. Dan Allah kuna ganewa? Kaga waje nawa kenan? Biyar. Ku rinka kiyayewa, a daure a rinka yi. Duk sanda ka daga hannunka a cikin sallah, wani ƙaye wani ado ne yake ainihin tabbatarwa sallah, kuma kana lada 10. Imam Ahmad ya rawaito hadisin, Albani ya kawo shi a cikin sifatu salatin Nabi. In baka daga ba ya cutu. Da Allah kuna ganewa? Daga hannayen nan an tafi gaba ɗaya akan sunna ne, ba wajibi ba ne. An kiyaye da kyau ko? Mafi yawan malamai sun tafi akan sunna ne. Kabarbari shine yanzu muka gama karatun, wannan wajibi ne. Amma daga hannaye sunna ne, in baka ba kai ka jawa kanka. A ce duk daga hannu a sallah lada 10, sai duk baka ba. Wanda yayi malam yana lada wajen 100, ɗaruruwa ma. Ko ba haka ba ne? Ɗaruruwa ma. Ko ba haka ba ne malam? Kai ko kai kaiwa kanka. Bari mu karasa hadisin shawara ɗaya ko? Ko ba haka ba ne? Mu karasa ai ko? Haddathana al-Fadl bin as-Sabbah al-Baghdadi قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا الزهري بهذا الإسناد دي da wannan isnadi na hawa hadisi Ibn Abi Amrin, irin hadisin Ibn Abi Amrin, hadisin Ibn Abi Amrin hadda ƙari a ciki. An gane cewa wa kana la yarfa'u baina sajadataini, ya kasance baya daga hannaye tsakanin sujadu guda biyu. Wannan hadisi ga kaɗan daga cikin fiqhun sa shine ayyuma guda 21 ne su fitar da shi. Shi wannan ruwaya din kenan ake nufi ta ainihin wannan ruwaya yanzu da ya kawo ma ita. An gane da waccan ruwaya duk da muka faɗa, ayyuma 21 ne suka fitar da wannan hadisi. A hadisin yana nuna mana an shar'anta ɗaga hannaye yayin ruku'u. A nan Hanafawa sun saba da wasu daga cikin malaman. Hanafawa sun ce ba za a yi ba, kawai yayin da aka yi kabbara harama nan kaɗai ake ɗaga hannaye. Na gaya muku shine dalilin da Imam Buhari ya littafi ma akan juz'u rafa yadaini fi salati. Shi ma ɗan ƙarami ne hakan ina da shi. An gane ko ɗan juz'u ne. Ka san malamai suna yi wata mas'ala ya tattare hadisan ta waje guda, kamar juz'ul qira'a ko duk hadisan inda ake karatu na Fatiha kenan da karatun sura, Imam Bukhari ya tattare mana. An gane? To akwai kuma juz'u rafa'il yadaini. Ka san dalili? Wani ne kawai ya ga wani tun yana sallah, sai ya ga yana daga hannayen nasa, kawai sai ya dako yana jiran ma ya gama sallah ya barar da shi. Kai ka ji wai ya barar da shi. Saboda shi a ganin sa ya tafi da takalidi, sun ce kawai a kabbara harama. Shine dalili da ya ja hankalin malamai suka lura da wannan abu. An gane? Kamar yadda Imam Bukhari ya kawo kissar a cikin juz'u rafa'il yadaini din. Shi ya ja Imam Bukhari ya ce to bari tattare ma duk inda annabi yake daga hannu ma, walau a wajen sallah ma, shine daga hannu yayin da za a yi addu'a ma, daga hannu yayin da za a yi addu'a ma. Ina fatan an gane, duk Imam Bukhari ya kawo su a cikin juz'u rafa'il yadaini. Shine duk ya kawo waɗannan hadisan. Da Allah ku rinka ganewa, saboda wani yake nan ya rinka dako zai barar da mutum ko rashin sanin wannan, saboda sun ce kawai aka bar harama wai za a yi, wai aka bar harama kawai sai ya ga yana daga hannu yayin ruku'u, yana daga hannu yayin da aka dago da ruku'u, yana daga hannu yayin sujada, wai yake dako kawai saboda martabar sallar. Da ba dan haka ma da tuni ya barar da shi, wato yana laifi. To ku kiyaye, wasu daga cikin al'ayyumma sun saba, shine kamar Hanafawa, mutanen gabas kenan, Gabasawa kenan, Iraki kenan, da wasu daga cikin malamai. Lalle malam yake cewa fiqhu nabi an shar'anta daga hannaye yayin da za a buɗe sallah. Mafi yawan malamai, jamhurin malamai sun tafi akan wannan. Shauran ne aka dan samu saɓani. Ina fata an gane, tunda ko Abu Hanifa ya tafi akan can Hanafawa din. Na biyu, rafa'ul yadaini ɗin nan ana yin sa ko daidai kafada, ko kuma me a ruwayan Maliku bin Huwairisi daidai hazawal uznaini, shi ma yana da nau'i biyu. Daidai inda yake daga hannun nau'i biyu ne. Ruwayar Abdullahi dan Umar ya ce inda lamanki baini. An gane? Ruwayar Maliku bin Huwairisi ya ce hazawal uznaini. A'a, na ga wasu mutane haka suke yi, har sai sun yi haka. Gaskiya ni dai ban ga wannan ruwayar ba, wallahi ban ganta ba. Ni na gani sai sun yi haka suke kabbarar. A'a, in an ce hazawa ya zama fesin santar wajen, santa santa. Kamar yanzu kaga ina yi fesin da wannan ainihin al'amudin, na ce na liƙe masa. Ina fata an gane ko? Eh, har yanzu ni dai ban gani ba cewa da sai sun faɗa su ce wannan babban ɗan yatsan har sai ya taɓa kunnensa haka. Ni na ga wasu haka za ga sun yi. An gane? A'a, santar kunne aka ce kawai haka kenan, santar ka faɗa. Dan Allah ana ganewa? Shi ma wannan ihtilafu tanawwu'in ne. Lalle wata ran yana yin wannan, wata ran yana yin wannan. Haka kai ma ya kamata ka ringa yi.
Sannan hadisin yana nuna mana mustahabi ne, an so a rinka daga hannaye yayin da za a dago daga ruku'u ma, duk da cewa an samu saɓani, amma dai sunna ce tabbatacciya ingantacciya. Sannan hadisin yana nuna mana, an gane da kyau ko, ba a shar'anta hadisin, amma Abdullahi dan Umar ba a shar'anta daga hannaye yayin sujjada ba, amma ruwaya ta tabbata ta inganta a ruwayar Malik bin Huwairis, saboda ka sai a hada. Haka ake yi. Karka ce a ai tunda ruwayar wancan bata faɗa ba, ruwayar Maliku Huwairis ta faɗa, tunda zai yi a samu jam'u, an gane, to shi ake yi, sai a haɗa karatun. Jama'a da Allah ana ganewa, in wataran in ka ga dama kenan sai ka ɗaga hannaye a sujjada, wataran kuma ka ƙyale. Qala Abu Isa ya faɗa, ya ce ainihin Abu Isa ya ce wa fil babi an Umar. A wannan babi an rawaito hadisi daga Umar wa Ali da Aliyu wa Wa'il bin Hujr wa Malik bin Huwairisi wa Anas wa Abi Hurairata wa Abi Humayd wa Abi Usaid wa Salih bin Sa'd wa Muhammad bin Maslamata wa Abi Qatada wa Abi Musa al-Ashari wa Jabir wa Umair al-Laythi. Na ƙarshen nan shi kaɗai ne ruwansa bata inganta ba, amma duk shauran ruwansa ta inganta, kai hadisi ne mutawatiri. Ƙarshen ingancin an ce ma hadisi mutawatiri, kaga na ƙarshen nan Umairul Laifi shi kaɗai ne hadisin sa da'ifi, amma shauran duk sun inganta. An gane, kuma kamar yadda na ga muku, ɗaga hannaye a sallah hadisi ne mutawatiri, haka malamai suka ce. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Akwai ƙarashi ko? Eh, akwai ƙarashi. To mu bari sai gobe in Allah ya mu tashi wannan masalar, in Allah ya da masala kuma ta manya-manyan malamai dangane daga hannayen duk. Yanzu Imamu ainihin wato bawan Allah nan Imamu Tirmidhi insha Allah zai kawo maka. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Malam ga aibi na daurin auren nan na yayana, sai a dan rarraba gashi nan, a dan rarraba. An gane, ranar Juma'a ne mai zuwa insha Allah. An gane, a masallacin mu na nan Turba, na masallacin Juma'a na nan Turba, bayan an sauko daga sallah a nan za a yi. Wanda Allah ya bashi iko to shikenan ya zo, wanda Allah bai bashi iko ba, an gane, kada ka takurawa kanka, kai mana addu'a. An gane, shine muhimmi. Wani sai ya ce bai ji daɗi ba, ba a sanar da shi ba. An gane, idan baka ji daɗi ba, ba a sanar da kai ba, kar ka damu, ba lalle ba ne. Na fata an gane, ba lalle ba ne. Idan Allah madaukakin sarki an sanar da kai, to sanarwa ce dan dai me, dan dai ya zamanto kai ma an damu da kai. Allah madaukakin sarki kuma kai mana addu'a. Ubangiji subhanahu wataala ya sa mana albarka a ciki. Kusan shi ita Fatima din ita ce wacce ta samu ijaza ɗin nan ta hadda Alqur'ani. To ita ma abokin karatunmu ne, tun da muka tayi muke karatu da shi nan haka yake zama Sa'adu kenan. Shi ma abokin karatunmu ne. To shine wanda zai ina nan, shi ma makocina ne, kusan muna tun yana ƙarami muke tare da shi dai nan muke ta karatu da shi. Shine Sa'adu, shine dai wanda zai auri Fatima din. Eh, shi kuma ɗayar yatta ce, shine wani, shine kuma a can yake wajen Hotoro. Ya Ubangiji ka sa musu albarka, ka sa wa ƴaƴan mu albarka. Ga a wannan watan mai albarka malam, da dama duk zai aure aure. Ni gani nake ban na daɗe rabon nan ga wata mai albarka irin wannan, da yan uwan mu abokan arzikin mu duk za su yi ta aure. Bawan Allah nan 26 za yi na ƴaƴansa. Ga na ji Mamuda ma Muhammadu ko yanzu nake jin nashi, shi ma an ce 26 shi ma ko kai ma 25 ne. To kaga bambancin rana guda ne, 25, 26. Kaga a wannan watan malam muna da aure da yawa, wata ne mu a wajen mu mai albarka da aka samu wata aure aure da yawa malam na makusantan mu, ko ba haka ba ne, na yan uwa ko in ce layi ɗaya. Allah ka sa kai ma din Allah ya dago Allah waɗanda za su ƙara da waɗanda suna nan da 'ya'ya su ma, ina fata an gane, Allah ka aurar da su, da waɗanda su ma suna nan suna ta mana wasulci cewa a musu addu'a Allah ya ba su mazaje na gari. Akwai wasu bayin Allah mata da suna yawan gaya min ai musu addu'a, har wata tana taimakon cewa malam ana addu'an nan kuwa, ana addu'an nan kuwa. An gane, baiwa Allah nan kan cewa Allah ina faɗi za ku je ina yin addu'an nan, to dan Allah kusa ta addu'a, ba ita kaɗai ba, suna nan da yawa wallahi. Kullun sai sun yi kuka, kullun sai sun ɗaga hannu sun gaya wa Allah. To ku ci gaba da dauriya da haƙuri, Allah ne bai kawo ba, amma ya ji kukan ku, ya ji batun ku. To muna taya ku kukan, wani sa'in mukan ainihin shagwaggwabe mu gaya wa Allah. To shi Allah wandara ne, ma'ana wandar al'azizi ne, sai sanda ya ga dama zai karɓa, amma fa ya karɓa, tunda ya ce in har mun karɓa zai karɓa. An gane, in dai har mun yi zai karɓa, sai dai a daidai lokacin ne watakila bai dace ya baka ba. Kai kanka ya kace kash, wanda da ya ban yanzu da an baka a lokaci kaza watakila ba zai ma alheri ba, ba zai ma amfani ba. To duk annabi ya faɗi irin wannan hikimomin, ko kuma a'a sai a lahira ma kai kanka wani lahira ka ce kash, ai ko gwandar aka ban yanzu din Fiye da abin lalle akwai masa, ko kuma a'a, sai ya ije ma wani babban bala'i albarkacin wannan addu'ar da kai. Yasa Annabi ya ce malam ɗayan uku, inda ka addu'a Allah ya karɓa, ko dai ya baka, ko ya musanya ma a lahira, ko kuma ya ije ma wani bala'i da masifu. Wanda kada a gaza ga barin yin addu'a, ai ta tayi. Ya koyan wana mata da kuke neman aure, ina fata an gane, ku ci gaba da dauriya da haƙuri, a ci gaba da yin addu'ar. Mu ne muku Allah ya baku mazaje na gari, Allah ya aurar da ku, Allah ya gaggauta. Gaggawa daga gare mu ce, ina fata an gane. Allah ba ruwansa da gaggawa, amma muna buƙatar gaggawa dan Allah gaggauta waɗanda suke mana wasu da ce da mu musu addu'a. An gane, Allah ya ba su mazaje na gari, Allah ka ba su, Allah ka ba su. Mazajen da suke buƙatar mataye na gari, Allah ka ba su. Allah, waɗanda suke buƙatar ƙari, Allah ka ƙara musu. Allah ka yassare mana baki ɗaya, Allah ka ƙara musu. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Ban ji ba, me kace? A shi na Murtala a babban a masallaci ne na bakin kasuwa. Shi kaɗai ne dai za mu dan matsa can bayan mun gama wannan. Shi kaɗai ne da sun ce za a zo da kuma suka ce a ba sai yasa bayan mun buga suka ce.